إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan rana mai albarka, rana ta Alhamis. Yau muna 10 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah da sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 6 ga watan Oktoba na miladiya 2022. Za mu yi magana a kan ranar Alhamis, amma kafin mu zo magana a kan Alhamis, abin da ya danganci Sayyidina Rasulullah. Maulana Bashir Ibrahim yana shita'i wa saifi dahra zikiru Muhammadin. Sanyi na da zafi na matuƙar zamani ambatan manzan Allah. Saboda haka wannan gari na Mil 9 akwai abubuwa na ajaib na mamakai, wala Allah ‘yan uwanmu na cikin wannan gari ba su san sirrin da Allah ya ajiye ba, wasunsu kuma Allah ya nuna musu. Ita Mil 9. Tara ɗin nan wato wani asararai ne jingim a cikinta. Ita wannan tara da kaji ana Mil 9, ko da yake ana kiran garin Kadawa kamar yadda na sani. Akwai al'amura na ban mamaki, gashi wannan gari garinmu ne. Abun mamaki, garinmu ne, amma ban taɓa tsayawa a ciki na yi maulidi ba. Gashi kuma garinmu. Wani zai ce, ah, ba za ka ce garinku, kai da ka zo daga Tudun Wada cikin ƙaramar hukumar Nasarawa cikin Kano, ɗaya daga cikin lokal gamman takwas na birni da kewaye, duk da yake nan Ungwaggo ce, to ina za ka ce garin kun ce? A'a, ai nan garinmu ne. Nakan wuce in je Dawanau, nakan wuce in je Ɗan Batta, duk maulidi nakan wuce in je Bici, in je Dawakin Tofa, in je S Doka nan, in je duka, amma ban taɓa tsayawa a Mil 9 ba sai da lokaci ya yi. Wannan tara idan ka duba ita ce ƙarshen lamba gaba ɗaya, babu lambar da take sama da tara. Tara dai ita ce ƙarshen lamba. Masu lissafi idan suka duba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, an gama. Kaga daga taran nan an gama kenan. Sai dai ka haɗa wani abu da wani abu ya zama 10, ka haɗa wani abu da wani abu ya zama 11, ka haɗa wani abu da wani abu ya zama 100, ka haɗa wani abu da wani abu ya zama 1000, ya zama miliyan, ya zama tiriliyan da sauransu. Amma dai tara ita ce ƙarshe. Kaga ashe kenan wannan Mil 9 ƙarshen lamba ce. Sannan sunan Allah, walillahi asma'ul husna fad'uhu biha, sunan Allah 99. Sunan Allah 99. Tara tara ce guda biyu sunan Allah. To ita kuma tara duk lokacin da ta haɗu ko so nawa ce za ta koma ma tara, kuma kowace lamba ka yi ta sau tara za ta dawo tara.
Duk lissafin da kace wannan lissafin sau tara, to zai koma ma tara. Kowane irin lissafi ne daga nan a duniya ta tashi. Babu lambar da za ka ce ita lambar sau tara za ta baka tara. Misali dai kaga sunan Allah 99 ne, tara tara ce guda biyu. To ka kalle su da kyau, tarori ne guda biyu. In ka ɗau tara farko ka haɗa da taran biyu, tara tara da tara, nawa za ta koma? 18. Wai ɗaya ce da takwas. In ka sake haɗa ɗaya ka tara ɗaya da takwas ɗin, nawa za ta dawo? Za ta dawo maka wannan tara ɗin. Wala Allah mai bin mu yanzu a shafin sadarwa na zamani yana so ya ji ƙarin bayani, kada ajiye a shiga wani abu kafin mun ce kowace lamba. Yanzu idan kai biyu sau tara, nawa za ta baka? Biyu sau tara, 18. To kaga lamba ɗaya ce da lamba takwas. A yanzu in ka sake tarawa za ta dawo ma wannan tara ɗin. In kai uku sau tara, in kai uku sau tara, nawa za ta baka? Za ta baka 27. Har yanzu biyu ce da bakwai. In ka tara biyu da bakwai za ta dawo tara. Muna mil tara ne, ka manta. Sannan idan kun ɗauko abin lissafi, ku ɗauko abin lissafi saboda kada lissafin ya tsaya kawai yana faɗa, za ku ga abin da muke nufi ya fito fili, saboda a mil tara muke, duk da ba tsawaita za mu yi da yawa ba. Mun yi uku sau tara, kun ga ta baku 27. Biyu a tara da bakwai tara tara. To huɗu sau tara, 36. Kaga uku ce ga shida, uku a tara da shida za ta sake dawo ma tara. To biyar sau tara nawa za ta baka? 45. Kaga huɗu ce a tara da biyar ta dawo ma tara, tunda mun tara muke. Shida sau tara, tunda kun ɗauko abun lissafi ku tafi a haka, 54. Kaga huɗu ce da biyar again. Kaga dai in ka sake tara su za ta sake tsaya ma a lamba tara. Kar ka manta a mil tara muke. Sai bakwai sau tara nawa za ta baka? To ai ukun ce da shida in ka tara. To haka dillan yanzu idan ka rubuta ko ma nawa ne, wani ƙirƙiro wani lissafi kamar nawa, kamar nawa, kamar lissafi nawa kai mai na'urar lissafi? 88. To ka sa sau tara, 88 sau tara, kaga ƙirƙiro waye 88 ya ce ɗari nawa? To kaga 90 ɗin, kaga lamba tara ce. Waccan biyun ga ta can, ka tara da wannan bakwai tara, in ka tara tara biyu ka koma tara za ta koma. To duk wani lissafi da wannan lambar sunan wannan garin baya karewa, saboda shi Allah lissafi ne, manzan Allah lissafi ne. Bari mu ɗan yi intikali kaɗan. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo duniya, afwan afwan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo duniya shekara 9 yi, amma sau bakwai. Shekara 7 yayi, amma sau tara. Bakwai sau tara nawa za ta baka? Ka gani? Tara sau bakwai nawa za ta baka? To shekarun manzo Allah ke don ku gane garin ku. Sannan sanda ya aure sai da Aisha tana yi shekara 7, ya tare da tana shekara 9. Sannan ta yi shekara 9 suna tare da shi. Sanda Annabi ya wafati, sai da Aisha tana yi shekara 18. Kaga tara so biyu ce, ga ɗaya ga takwas, ya takwas, ɗaya a tara takwas, tara. Ka kula da wannan. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa manzo Allah ya bar duniya, saboda lambar kar ta karye, shi Annabi sirri ne. Mata nawa ya bari? Tara. Ai lambar ba za ta karye ba, saboda shi sirri ne. Shehu Ibrahim yana latara shubuhal muqaffa fa hawa sinun qabla ra'i. Latara shubhal muqaffa fa hawa sinun qabla ra'i. A cikin inna khatamal Inna khatamal anbiya'i faqa arsal anbiya'i.
إن ختم الأنبياء فاق أرسال الأنبياء.
Bar sirrun wa sana'i shamsu rushdun wa hatda'i.
إن ختم الأنبياء فاق أرسال الأنبياء.
La tara shibbaha al-muqaffa fa wasinun qabla ra'i.
إن ختم الأنبياء فاق أرسال الأنبياء.
La tara shibbaha al-muqaffa, ba za ka taɓa ganin irin Annabi Muhammadu ba. Ji Shehu Ibrahim, kuma in ji Allah. Yace fa huwa sinun, ai annabi sin ne. Annabi sinun ne, amma qabala ra'i, sin ɗin da ta zo kafin ra, wato sirrun kenan. Fa huwa sinun, kamar ba zai ce ma fa huwa sirrun ba, a fa huwa sinun qabala ra'i. Shi manzo Allah sinun ne kafin ra'u. To shi za ga matayen tara. Abin mamaki da aka tashi bashi Alƙur'ani, sai Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri. A daren lailatul qadr aka saka da Alƙur'ani. To daren lailatul qadr a nawa ake samu lailatul qadr ne? Abdullahi dan Abbas da yake hibrul umma ne sai ya ce billahi azima a daren 27 ne. Abdullahi dan Abbas dan gidan su manzo Allah ne, da shi da Sayyidina Aliyu addu'ar manzo Allah ce, sirrin manzo Allah ne. Sai ce kakkaja a daren 27 ake samun lailatul qadri. Aka ce ina ilimin? Sai ce ai Allah ta yi inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Lailatul qadri, wato lailatul qadri sau uku Allah ya faɗe ta cikin suratul qadr din. Kaga ta inna anzalnahu sai ce fi lailatul qadri. Kaga da lamun da ya'un da lamun da ta'un takuri, kaga har ba uku ne. Akwai alif da lamun da kafun da dalun da ra'un, harfa biyar ne. Idan ka haɗa lailatu da alƙadar harfa tara za su baka. Saboda magana ake ta lissafi. Shiru za ku, ba ku kaɗai ba ne, duniya ce take kallon mu muna miltara ba hayaniya. An sit lailatul qadr, kaga inna anzalnahu fi lailatul qadr, tara nawa? Tara nawa? Daya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr an gama lissafi, tara sau uku nawa kenan? To a daren ake samun lailatul qadr. 27 ne. Kuma dama mun gaya ma in ka da 27 biyu ce da ainihin bakwai tara za su dawo. Abdullahi dan Abbas ke gaya ma wannan. Saboda sirri ne na manzo Allah. To shi hasali ma da aka sauka da Alƙur'ani a cikin daren 27, shi watan da aka sauka da Qur'ani Ramadana lamba na nawa ne ne ma? A to ka gani? Sai ga wata ne na tara ai. Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumadal Ula, Jumadal Sani, Rajab, Sha'ban, Ramadan. Kuma abun mamaki, wallahi sabon annabi su tara ne suka haddace Alƙur'ani a zamaninsu. Su tara ne, sabbai guda tara ne. Saboda amul tara muke. Kakka manta kai mai kallo na, ina mul tara ne. Saboda gara ta ba a tara ɗin. Su tara a tara wata lokaci sai mu tara saboda ina kan hanya ne. To kaga anan haka al'amuran suke. Yanzu ɗan adam da kake kallon sa yana rayuwa ne a bisa wasu ƙofofi guda tara. Shi ɗan adam ƙofofinsa guda tara su ne rayuwarsa, in ba su bai cika ba. Idanuwa biyu, ƙofar hanci biyu, nawa kenan? Kunnuwa biyu, nawa kenan? Baki nawa kenan? Ragowar biyun suna ƙasa, ba sai an ma bayani ba. Ragowar biyun suna ƙasa, ba sai an ma bayani ba. Idan ɗa ya shiga ciki, cikakkiyar watannin da zai a haifo shi lafiya lafiya, wata nawa ne? Kuka gani alaga wata wala. To yanzu dai mu tsaya iya tara ɗin nan tukuna. Mu koma yau Alhamis, saboda so nake ina kan hanya da alƙawarin da na riga na yi alƙawari a nan ne. Yau Alhamis, a wannan irin daren aka ɗau cikin manzon Allah.
Haka dai Maulana Shehu Ibrahim ya kawo mana cikin wato wannan littafi Alfaid al-Ahmadi fil Maulid al-Muhammadi, wanda in dai kana so ka karanci maulidi da nizami irin wannan, to karanto abin da yake Faid al-Ahmadin nan wanda Shehu Ibrahim ya bamu arzikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Rajab aka ɗau cikinsa ranar Alhamis da daddare, a irin wannan daren aka ɗau cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan maulidi an dace ƙwarai da gaske, daren Juma'a ne. Saboda haka Sayyida Amina ita ta haifi manzon Allah da Sayyidi Abdullah ran Litinin 12 ga Rabiul Awwal. Ita kanta Litinin din, bari mu koma akan biyu kuma akan biyu. Ita Litinin tana nuna manzon Allah ne, saboda al-ahad, qul huwallahu ahad, man al-ahad, waye ɗaya? Allah. Wannan nuna ma daga Allah sai manzon Allah. Da Allah baka san yawmul ahadi ba? Wace rana ce yawmul ahadi? Ran Lahadi. To da Allah daga Lahadi sai yaushe? Ranar annabi ce. Shine sani isnain yazo kuma fil ghar idza qul sahibi la tahzan inna la ma'ana. Shi manzo Allah ran Litinin, saboda ga Lahadi sai Litinin, ranna aka haife shi, ranna aka zaga ƙirjin sa yana dan shekara 4, ranna aka zaga ƙirjin sa yana dan shekara 20, rannan aka tsaga ƙirjin sa yana dan shekara 40, rannan aka tsaga ƙirjin sa yana dan shekara 50 da motsi da za a yi Isra'i da Mi'raj. Yana garu Hira'in, Jibril ya zo masa da Alqur'ani, ya zo yana iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Iyanan Jibran yana bi ghari hira'in qad atahu risalatun min Allah ma ja'ahu muta'akkifa. A garu Hira'in aka ba manzo Allah wannan Alqur'ani. Ya to yana mukenketar dari, yana ga sai da Khadija, zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Allah yana son manzan Allah, sai ya zama kaman ma tsokanar annabin yake da nasi, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Ya ayyuhal muzammil kenan. Da ya dawo dawowar farko, sai da Khadija ta shiga cikin firgici, ta ga yaya za a yi. Akwai wani mutum da ake kiransa Waraqatu bin Nawfal, dan uwan sai da Khadija ne, ya san karatun Attaura, ya fahimci karatun, ta tafi da manzon Allah gurinsa. Waraqatu bin Nawfal ya ce, me kake gani? Manzon Allah ya siffanta masa irin abubuwan da yake gani, ashe Jibrilu ne, muta'in samma amin. Yace ina ganin sa kaza da kaza. Waraqatu bin Nawfal ya ce wannan shine namusu na Annabi Musa, wato Jibrilu kenan. Shi Jibrilu a ɓangaren Annabi Musa da yake zuwa sunansa Namusu, a gurin manzon Allah kuma sai ya zama Aminu, saboda sunan manzon Allah ne, saboda a sa masa irin sunan wanda yake so. Shehu Ibrahim ya yabi Madina, yake cewa madinatu khairul khalqi, madinatu khairul khalqi, daibatu a'zamu bilad ilahi alamin wa afkhamu mahallat nasrul Mustafa wa junudihi wa ansarihi wa huwa an-nabiy al-mu'azzam wa fiha mamarru lin nabiy muqarruhu بهل بقعة الأولياء من البيت أزمتي تردد جبريل الأمين لأهلها قديما وميكائيل والأمر أجسهم. Malaka Jibril ya dinga shawagi, ya zo gurin manzo Allah, ya zo ya koma, ya zo ya koma. Allah ya ce to sunan ka kai ma Aminu, ka zama mai kawo Aminu, tunda dan Amina ne, kai garin Maka ma sunansa Aminu. Ai ka san wai Turawa sun zo da wani wayewa, in wani yayi aiki a ƙasa, ambasada ne ko jakada ne ko gwamna ne ko shugaban ƙasa, sai a sa sunan titi sunansa, ko a sa sunan asibiti sunansa, ko a sa sunan iyakar sunansa. Allah ya ce ai Makka ma sunan manzo Allah ce. Watino zaitun muke nufi, wa tur sinin wa hadha albalad alamin, wa hadha albalad alamin. Garin da aka haifa Amin, shi ma amintaccen gari ne, saboda dan Amina ne, kuma abokin Jibrilu ne Amin. Duk da yake shi Jibrilu akwai inda an yi tafiya, tafiya ce tafiya, zai tsaya tak, ba zai gaba, sai dai manzo Allah ya ci gaba. Ce matso mana, ya ce a wa minna illa lahu maqamun ma'lum.
In ne gaba konewa zan. Jibrilu in an zo yaƙi, kamar an zo yaƙin Badar, sai ka ji an turo da tawaga 5,000 an rako Jibrilu a zo a taimaka annabi. Sai Israfilu ya tura mala'iku 5,000. Eh, haka Mika'il ya tura mala'iku 5,000. Kai ka san girmamawa ce, ba wai yaƙi mala'iku suka zo su yi dokin doka su fidda kwanji. Waye kafiri? Mala'ika ɗaya in yi fufu duniya tashi za ta dukan sai ta alafin a tawo bisharatan. Shul Islam ya ambaci abu dan bishara suka zo, amma ba wai dan a buɗe kwanji ai kutufo da makai da mala'ikan da aka kutufo. Mala'ika Jibril ya zo da dandazo 5,000, Mika'il ya zo da mala'iku 5,000, Israfil ya zo da mala'iku 5,000. Saura ɗayan wanda ko babu yaƙi kashe kare shine Azrailu. Kai dai ka san ko hankali kwance ne ƙarshen alewa ƙasa. To amma duk sai rako manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah kenan. Shi yasa annabi na daban ne. Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Cewa annabi sallallahu alaihi wasallam irin mutane ne, wani tsohon magana ce. Sun gaji. An daina waige irin wannan daman masu raunin hankali. Idan aka raina mutum hankali sai a ɗaure shi da igiyar jikinsa, shikenan sai ya yarda inuwa ce ta bashi tsoro. Kamar yadda wani ya zai ga sai na Ali wai wani yayi mafarki da yake sai na Ali farfesa ne na ƙarshe. Wani ya ce wai yayi mafarki wani yana lalata da mahaifiyarsa, saboda haka sai ya kamo wanda ya gani a mafarki. Ya ce da sai na Ali sai an masa hukuncin haddi. Sai na Ali ya ce a ina ka gan shi? Ce yayi mafarki ne ya kama shi da waye waye waye, saboda haka lalle sai an yi haddi. Sai na Ali ce to lalle ne haka yake, ga bulala kai tsaya a rana da ki inuwarsa yi mata bulala 100. A to shi kenan ai. Saboda haka kaga wato lamarin sayyidina Rasulullahi, lamarin annabi sai dai imani. Daman makasudin maulidi a zauna a gaya wa mutane kima da daraja ta annabi, ka san annabi ya fi kowa ya fi komai idan ba Allah ba. Fawqaka Allah wal baraya wara'u. Allah kaɗai shine gaban manzon Allah. Amma ba ka ba duk wani wurin keluwar da za ka yi in baka biyo ta gurin annabi ba ba za ka shiga ba. Aka yi bara yake cewa sabilu salamin fi iktifa'i siratihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. Hanya zaman lafiya ka bi manzon Allah. Shine ƙofar Allah, babu wata ƙofa in ba nan ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama muhadara ta maulidin manzo Allah tana gaya ma sayyidina Rasulullahi ne, a gaya ma sunan mahaifiyarsa, a gaya ma sunan mahaifinsa, a gaya ma sunan kakansa, a gaya ma sunan garin da aka haife shi, a gaya ma inda ya hijira, a gaya ma qur'aninsa, a gaya ma hadisansa, a gaya ma isra'insa, a gaya ma mi'rajinsa, a gaya ma sahabbansa, kai a gaya maka fa annabi daban yake. Wanda kuda baya hawa kansa, kuda baya hawa kan annabi. Wannan kadai ta isa ta kure kowa. Shi kuda da kake kallon sa bashi da mutunci. Sai ku gama gadin sarkin ku kuna mazgaye sun kuye gyara kin da kyau. Kuda ya je ya shawo zawo, sai zo ya ita koran sai bizo. Kwanan ta akwai wani shugaba a Amerika, kuda ne ya tashi a gaba. Ya kora nan, ya bugo nan, ya kora nan, ya bugo nan. Kuda kenan. To kuda baya hawa kan manzon Allah. Kuma kwarkwata bai taɓa hawa jikin manzan Allah ta jajininsa ba. Sallallahu alaihi wasallama. Wanda baya waige ya gaya ma baya, wannan bayan fa da ake gaya ma dan ka gane ne. Dan ka gane ne a ce ma annabi yana ganin baya, a'a ai gaba da gaba abin da yafi baya annabi ke gani. A to suna zaune da Bilalu sai ce Bilalu na wai me kake ne? Yace na ji tafiyar ka a aljanna har ka shiga. Ga Bilalu bai mutu ba, ga sai ma ya mutu ya shiga aljanna kuma ga Bilalu ya mutu. Hadisin yanta ce kuma ya ce na ya lawala na bula raka biyu ne, sai ce to koda na ji ɗab ɗab ɗin takalminka a cikin aljanna. Kaga har ma an gama komai sai na Rasulullahi ke. Saboda haka yan uwa ba zan tsawaita ba saboda lokaci ne na marka marka maulidi, kuma akwai maulidi a gaban mu na amana a gidan shehi na Shehu Malam Inuwa Madabo, nan da gidan shehi na, to suna can ana zama 10 ga wata. Dama rannan Shehu ma Tijani musu izini, Shehu Tijani bin Usman Zaki sai uji na hawala humami dil fi zati sawami ذوق أدنى صاحبه قد فاق أذواق الإذام منتهى أقدام أصحاب الولايات الفخار مبتدا أصحاب إبراهيم مصباح الظلام أرسل برا وبحرا بين حيوان وجامي Fi futuhin wa kushufin wa fununil ilmi nami fa fi mulkin wa malin fa huwa murwi kulli zami. Mutara a gaba sai mun dawo insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wa rakatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.